Ita ce mahaifiyata ta bani da kuma wata baƙuwa mai yara 'yan biyu kamar ni. To malam, da tsautsayi sai na yi kuka, ita kuma mahaifiyar 'yan biyun ta ɗauko ni ta shayar da ni. Daga baya sai ta ga ashe ta shayar ba 'yan biyun nata ba ne. To malam, ya tsakaninmu wurin neman aure? Ni namiji ne, su kuma su biyun mata ne. Na'am. Ai kun ga, wato a bisa ƙaulin, a bisa abin da muka rinjayar, dan sau ɗaya babu komai. A bisa mazhabar Shafi'i, bisa hadisin Aisha da za mu gani, dan sau ɗaya babu komai. Sai dai a mazhabar Malik tana rinjaye saboda babin wato ihtiyati a babin haramci. To da shi babin aure ana ihtiyati akai. Mace ba ta halatta da mutum sai ya zamanto babu wata shubha akan wato halaccinta. Amma kaga wannan, tunda akwai ƙauli daga kuma shine mazhabar da yawa daga cikin malamai ma na kan cewa ko sau ɗaya ne aka shayar, inda ya shiga cikin ciki yana haramtarwa. Kaga alaƙar me alaƙarsa tukuna da shi yaron, alaƙarsa da wayannan ƴan biyu? Na'am, sun zamanto ƴan uwansa, sun zamanto ƴan uwansa li'ummai, sun zamanto li'ummansa. Saboda haka ana shakka, wato ana shakka akan cewa wannan shayarwar za ta haramta ko ba za ta haramta ba, saboda sau ɗaya ne ko? Yawwa, gara da kai wannan tambayar. Sha da ake nufi, Malam Nura Arama, sha da ake nufi ba tsotsa ake nufi ba. Ka sa shi a bakinsa ya tsotsa, ya tsotsa sau ɗaya, ya sake tsotsa sau biyu, ko bai cire kansa ba ma, ba shi ake nufi ba. Raba'a shine ta ɗauka ta shayar da shi. Bayan ai sai da na kawo muku misali, nace da safe ta sha, a kai shi da yamma ta sake shayar da shi, a kai shi da daddare ta sake shayar da shi, kowanne raba'a ce. An gane? Amma almassa shine tsotsa. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuharrimu almassa wal massatan. Tsotsa sau ɗaya da tsotsa sau biyu ba shine yake haramtarwa. To saboda haka idan muka ɗauki wannan, in muka ɗauki wannan, za mu ce ta fuskar dalili ya fi ƙarfi. To amma ta fuskar ihtiyati muna shakka, mun tabbatar cewar tunda da ya sha nonon nan an samu hurma, amma muna shakka wannan hurmar ta tabbata saboda sau ɗaya ne ko bata tabbata ba. Eh? To menene asali? Eh? Me asali, barista? Menene asali? Eh? Shakka muke yi akan cewar wannan shayarwar ta haramta ko bata haramta ba. Saboda haka menene asali? Asali haramtacciya ce, ba za ta halatta ba sai da yaƙini. Al-yaqin la yuzalu bi shakk. Saboda haka mun tabbatar cewar ya sha nono, muna shakka wannan shan ya haramta ta ko bai haramta ta ba. Sai mu ce al'asul shine kan cewa tunda da ya sha nono haramtacciya ce, har sai dalili ya nuna kan cewar wannan haramcin bai tabbata ba. Saboda haka sai mu koma ya zuwa ga yaƙini. Amma za a iya mana akasi cewa wai asali a cikin alaƙa tsakanin namiji da mace ne ce asali? Eh? A wajen aure, asalin aure tsakanin namiji da mace halacci. Asali duk macen duniya ta halatta a gare ka sai idan dalilin haramci ya zo. Wannan dalili na haramci muna shakka a kansa.
Saboda ya cika shi ya kai inda zai haramta ko bai kai inda zai haramta ba. Saboda haka sai mu koma me asali? Halacci. Saboda haka matsalar mu tsaya akan nassi dai shi zai fi. Mu tsaya nassi, ai mu ihtiyat shi zai fi. Al-ihtiyat shine kada ka yi, saboda kaifa wa ka haƙura. Wan nisa'u siwaha kathir, akwai sauran mata. Na'am, Malam Siraj. Na'am. Eh. A sun shayar da wanda ba jarirai ba? A'a, ba ai ba ai duk jarirai ne. Baka gani ba da muka karanta? Salim wa huwa gulamun yarda. Ana shayar da shi. Haka shi ma Abdullahi, shi ma Asim ibn Abdullahi ibn Sa'ad, shi ma ana shayar da shi. Eh, ai nassin ya zo. Za mu zo wannan na Aisha a karatun mako mai zuwa insha Allah. Da kissa Salim Maula bi Abi Hudhaifa. Wancan Salim ibn Abdullahi Ibn Umar ne. Za mu zo na Salim Maula Abi Hudhaifa. Shine na babba mai gemu da shi, amma an shayar da shi nono. To sai wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya ya kuma ji kan hajiya, amin. Tambaya ta ita ce, ‘yar uwa ta ce ta yi tafiya zuwa Saudiya aiki, kuma tana da aure, kusan shekarar ta 6 a can tana aiki. Ta bar miji a gida, daga baya sai ta sanar da mu mijin ya sake ta, amma ya ce ta rufa masa asiri kar ‘yan uwanta su sani. Yanzu kuma ta samu miji tana so za ta yi aure, shine mu kuma ba mu yarda ba saboda abin ya shige mana duhu. Allah ya ƙara lafiya mana. Ta wannan matsala ce ta shari'a. Akwai da'awa, akwai inkari. Matsala ce ta shari'a. Fatawa ba za ta warware ta ba. Ku je gaban alƙali. Na'am. O mijin shi bai sake ta ba, su suke ganin haka. Amma daga baya sai ta sanar da mu mijin ya sake ta, amma ya ce ta rufa masa asiri kar 'yan uwanta su sani. Yanzu kuma ta samu miji tana so za ta yi aure. To kadda su ba ta izini, kar su ba ta izini ta yi aure, kada su ba ta izini ta yi aure har sai sun tabbatar cewar babu aure tsakaninta da mijinta na farko. Babu zancen su rufa masa asiri, babu zancen rufin asiri, abu ne yadda ya shafi hukuncin Allah. Su je su same shi su tabbatar da kan cewa babu aure a tsakaninsu kafin su ba da izini su yi aure. Mata suna nan suna ta irin wannan barna, suna tafiya suna aure kan aure, wal iyadu billah. Allah ya sauke. To sannan wannan ya ce, dan Allah a miƙa mun wannan tambayar zuwa ga dokta. Tambayar ita ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya ji kan hajiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin yin ƙofi da 'yan biyu suke yi, Hassan da Husaini? Sukan hana abinci ya dahu ko kuma su tura maka maciji ko kunama su cije ka, kuma ciwon ba zai sauka ba sai sun shafe ka. A wannan ban san wannan ba. Ban san wannan ba gaskiya. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, dan Allah ga tambaya ta a isar wa malam, Allah ya ƙara malam imani ya ji kan hajiya, amin. Ina tambaya ne akan hukuncin yin college fund ma yaran mutum, amma a sunan mutum ba na yaran ba, domin biyan kuɗin university, amma sai mutum ya rasu kafin yaran su kai ga cin gajiyar kuɗin. Za su shiga gado ko kuma ya za a yi da su? Sai kuma malam a taya ni da addu'a akan aiki da na fara da kuma niyyar aure da nake ta yi, a sha ruwa lafiya. Na'am, idan mutum ya ware kuɗi ya sanya su, ya ce wannan kuɗin makaranta ne na yara, wanda ya ware su za a rinka biya musu daga cikin wannan, inda ya riga ya yi shaida ko ya rubuta, ya zamanto waqfun nuqud, ya zamanto waƙafi ne, kuma ya riga ya faɗi waɗanda yake za su amfana da wannan waƙafin. Don haka wannan ba zai shiga cikin gado ba. Gado a waƙafi ba a cin gadonsa, Ba a kyautarsa, ba a sayar da shi. Saboda haka wannan kuɗi ba zai shiga cikin gado ba, inda har ya ware shi akan cewa wannan ya yi shaida akan wannan, ko ballantana kuma ya rubuta takarda, ko kuma ya danƙa shi a hannun wato amintacce, a hannun annazir, trustee. Ya danƙa shi a hannun trustee. Yawanci za ka ga waɗansu bankuna suna da irin wannan hidimar. Suka sa kuɗi, komai talaucin da ka shiga ciki ba za su baka wannan kuɗin ba. Duk da kai ne ka ajiye kuɗi, ba za su baka ba. Abin da ka ce za a yi da shi, da shi za a yi. Ka ce a biya kuɗin makarantar yara, haka za a yi. Waɗannan waɗanda suka san gatan ilimi kenan, suke ma 'ya'yansu gatan ilimi, kuma abin da musulunci ya gada kenan. Amma mu yanzu sai ka ga mutum ya kashe abin da za a biya ma yaro ya karatu ga baki ɗaya, an aje a tafi umra ko a yi tafiya, sannan kuma a zo a gagarar biyan kuɗin makaranta. Haka ana koro yaransa daga makaranta ba biya kuɗin makaranta ba, amma kuma ya ɗauke su sun tafi yawon ko gara ma a ce umra ɗin ne bisa a ce yawon shawagi. Wannan tambaya ita ta sa ni ne ta'aliki akan wannan. Ya kamata mu rinƙa kula da ilimin yara masu tasowa. Don babban gatan da za ka yi ma yara shine ka ba su kyakkyawan karatu, kyakkyawan ilimi da tarbiyya. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan addu'ar da ya ce a taya shi da ita, Allah ya sanya masa albarka a aikin da ya fara, kuma Allah ya taimake shi wajen niyyar aure da ya yi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓar addu'a a cikinta. Allah, muna roƙonka da ka amsa addu'o'inmu. Allah, ka amsa addu'o'inmu a wannan sa'a mai albarka. Allah, muna tawassuli da yin addu'a a cikinta da ka amsa addu'o'inmu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah, ƴan uwanmu magabata, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma mu ma Allah ka inganta mana lafiyarmu. Allah ka yaye mana dukkan miyagun cututtuka. Akwai mahaifiyar Abdulkadir, Abdulkadir mai zama a can? Na'am, Abdulkadir wanda ya karye ko? Hannu ɗin nan. Na'am. Ɗan uwanmu Abdulkadir, mahaifiyarsa ce ta rasu, to Allah gafarta mata. Allah ka sa aljanna makomarta. Kuma ƴar uwar mahaifiyarmu Allah ya mata rasuwa shekaran jiya, Allah gafarta mata. Allah ka sa aljanna makomarta. Allah ka ɗaukaka darajarsu. Akwai wanda yake neman addu'ar ƴan uwa akan waƙi'a da ta faru a kansa, ya karɓi kuɗi da zumman yin kasuwanci kuma kuɗin sun narke. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da shi daga cikin wannan ƙangi da yake ciki. Allah ya ba shi ikon biyan wannan haƙƙi. Allah, dukkan wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu. Waɗanda suke cikin tsanani, Allah ka kawo musu sauƙi. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka kuɓutar da su. Allah ka yi mana maganin fitinar 'yan garkuwa da mutane da masu tayar da tashin hankali a cikin al'umma da masu jefa razani a cikin mutane. Allah ka yi mana maganin fitinarsu. Allah, muna roƙon ka taimaki 'yan uwanmu na Falasɗin, musamman wanda suke cikin ƙasar Rafa. Allah ka kare su da kariyarka. Allah ka tsare su da tsarinka. Allah ka saukar musu da taimakonka. Allah ka saukar da jin ƙanka a kansu. Allah, waɗannan 'yan ta'adda kuma da suke kai ta'addanci gare su, Allah ka yi musu maganinsu. Allah, muna roƙonka ka karya ƙarfinsu. Allah ka dakusar da ƙarfinsu. Allah ka haɗa a Allah, muna roƙonka ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka sanya su su rasa mataimaki, su rasa mai jibinci a cikin al'amarinsu. Allah ka nisantar da dukkan wani mataimaki ko majibinci a gare su. Allah, su kuma 'yan uwanmu, Allah ka saukar musu da mai kyauta da mai taimako a gare su. Allah ka kare su da kariyarka. Allah ka kawo musu mafaka daga tsananin da suke ciki ya arhamar rahimin. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka saukar mana da aminci. Allah ka saukar mana da yalwar arziki. Allah ka inganta kasuwancin wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta kasuwancin wannan gari namu. Allah ka inganta noma a wannan gari na a wannan ƙasa tamu. Allah, muna roƙonka ka taimake mu da taimakonka. Allah ka sanya mafi yalwar arzikinmu yayin girman shekarunmu ne. Allah, muna roƙonka ka yalwata mana. Allah, muna roƙonka ka saukar da rahama a gare mu, rahama wadda za ka amintar da mu daga dukkan abin ƙi ya arhamar rahimin.
اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.